Abin da nake so da kai, ki yi shukura kawai. Allah ya haɗa ki da Lailatul Qadari.
Gode wa Allah.
Eh.
Ya wanne Munzali yake so na kullum wallahi ba abin da
Ai kin yi gamo da
To Allah ya kare ki sa shi da Allah.
yake bani.
Munzali.
Kaga tunda ta faɗi sunan shi, shi ma ya shiga cikin wanda za a baiwa miliyan 30 30.
Haka ne. Ah,
To ani ma buƙata nake.
ina da buƙata a miki wani ɗan wanka. Tunda ta ɗan raɓa irin su Munzali su waye ɗin. Saboda yanayi ne na sabon canji ne da za a fara.
Haka haka.
A gane?
Eh.
Dan idan wannan abin ya fara ina jin za mu yi kaɗin gidan ku irin iskar da za ta dinga shiga sai mun tace shi.
Shikenan.
Ai ba kowane anu, ai ba kowace iska kan dan boss ya tashi babur waye shikenan duk ya buga shi.
To kuma ku shaƙi irin
A'a. Ai ba
Yanzu kenan kai da iska kake tafiya da ka zo gidan.
wannan.
ke bari in gaya miki wani abu. Banda yanzu zancen kayan fannin na auren mu da nake so, banda ba na son mu shiga jirgi a ce an cakuɗa. Wannan ya zo ka zo wannan ya zo. To jirgi na yana nan ana ɗan service ne ɗan kafa ne haka. Ba dan haka ba. Da sai in ce wannan Alhamis ɗin ma da mu jirgi zai fito. Ni ba na son wai kina wani rabuwa da wannan ana ture ki kina za a shiga jirgi ba na so. Na fi so ina da private jet ina na hana kai na halaliya ta.
A Alhaji, inda za ka bani da sai in yi odan jirgi guda biyu, na amarya daban, na ango daban.
Na'am. To. To ai wannan kuma na biki ne ai.
A to.
Ba wanda muka sa mana marasa jila ba?
Ah?
Eh, ai su ne ai.
Ba jira.
Mara jela bala.
Ba an fara ba?
Talakan ya hau mai jela, mai kuɗi ya hau mai jela, ni ma kuma haba da Allah. Ai ba zan hau irin wannan jirgin ba.
So ake a bambanta ki da talakawa.
Ai na, ai ba zai ba. Ai jirgin mu daban yake. Eh.
Jirgi mana jela.
Za ki gan shi ya wani gaban sa ya wani irin kin gane ai, ya wani irin ɗin nan. Ai ke ko da ke ba wani abu zai ce miki.
In dai Allah ya sa kin amince kawai ke ba ki da matsala.
Ya na ji daɗi wallahi. Yanzu mu jirgin da za mu hau mara jela ne?
Shi kwanaki. Ya hau sama ne zai wuce ta wani gada. Kin san haka ba da ke gani akwai titi fa a sama fa.
Don Allah.
Allah to da kaya wajen ya dan
Kaya a sama?
A Alhaji, to Allah ka dan bayyana mata irin abun zai auku lokacin biki. Saboda ta samu nutsuwa.
Eh, Allah sarki yarinya. To, Allahu akbar. To wannan biki dai ya yanayin akwai mutane ne da yawa akwai saboda sarƙaƙi dole ne a samu security, za mu ɗauko da security daga Japan.
Eh?
To ai duk wanda ya tsinke sarƙaƙi ya tafi da ita to zai iya tashin wani ɗan gari shi da kansa. Ba wai zancen waye gina gida a'a.
Duk mutanen ban fi ba su cika ba?
Ban fai.
Police station ɗin garin nan?
Kin ga abin da yasa ake odan security daga Japan. Saboda wa'innan ko mutum ɓata yayi suna ganin shi. Kin ko ganin nan ba za su iya ba. Ke fa ki sha kurumin ki kakanki ta yanke saƙa. Alhajin nan da kike ganin shi yakan sa a riƙa addu'a ne Allah ya kawo hidima saboda a kashe kuɗi.
Gaba zuwa mota ba. Na gaji ne da hawa mota. Na gaji da zama a mota ne. Shi sa na tako da ƙafa. Ni ma in yi exercise.
Kuma Alhaji ka gaya mata irin abubuwan da zai faru ga mutanenta.
To mutanen ki suna da yawa ne ko ba su?
Ƙara musu miliyan 50 50 ya zama 100. Amma ka su wuce su 1,000.
100 100.
Zai fi.
Amma da Allah sai kin ba da Allah ki haƙuri. Eh, saboda kasan
Kuma kuɗin namu ba zai ƙare ba? Mutum 2,000.
ai maliya kenan. Ki taba ganin an ɗebi ruwan maliya ya ƙare?
Ana roƙon
Ai maliya ikon Allah.
Akwatin da ya kwanta su takwas?
Allah ya kawo hidima. Ke da ki sha kurumin ki kawai. Babu wani abin da zai gagara.
Allah sarki. Wai ka ji zancen lefe take. Yo mu lefe kuma Allah na tuba.
Ai kur ka take magauta ka danne su. Ga ka ga ata burbur na Ibo Inyamurai kenan. Ga kuma ministan tama da karafuna kuma da ambasada a Ethiopia. Takawar ka lafiya, ka shige gaba ka bar su. Ba no. Takawar ka lafiya. Tsuntsuwar gidanka gaishe ka. An gaishe ka. Gyara kintsi da kyau. An gaishe ka. Gyara kintsi da kyau. Yau kana tafe da manyan baƙi, kana tafe da mutane masu daraja, kana tafe da mutane masu ɗaukaka. A dai can ɓangare na farko kana da sarkin Inyamurai na duk duniya a taɓurɓur na Ibalan. A nan kuma kusa da ni kana da ɗan sarki, jikan sarki, tattaɓa kunnen sarki. Kana tsuntsun gidansa ma sarauniya ce a cikin tsuntsaye.
Ranka ya daɗe.
A wannan hannu kuma kana da minista ɗan minista, shi kakanninsa 13 da suka wuce ministoci ne.
Ikon Allah.
Ta ƙare a kansa. Ministan ta ba da ƙarafa.
Ikon Allah.
Abin da ke tafe da mu an gama. Mun zo mu rufa maka asiri. Mun zo mu taimaka maka. Mun zo neman auren ƴarka.
Ai babu ja. An baka ranka ya daɗe. An baka ranka ya daɗe.
Godiya.
An baka ranka ya daɗe. Ina zuwa.
Tafi a hankali dattijo, tafi a hankali. Gaishe ki yarinya. Gaishe ki zuke ke yarinya. Kalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Tsarki ya tabbata ga ubangijin da ya zurkuɗo yarinyar nan. Gaishe ki. Gaishe ki. Abin da ke tafe da mu, mun zo mu agaza miki. Ki shiga cikin sahu na jini mai daraja, jini na sarauta. Abin nufi a nan, mun zo mu neme ki da magana ta aure ga babban gida. Kin amince yarinya?
Ba komai, Allah ya tabbatar da alheri.
Yarinya, wannan Allah shi taimake shi. Ya ce mu gabatar da shi saboda ba shi da lokacin magana a yanzu. Amma dai mu gabatar da shi, shi ne ɗan sarki, jikan sarki, tattaɓa kunnen sarki, duk jinin gidansa sarauta suka gada, hatta da ɗawisin gidansa sarauniya ce a cikin tsuntsaye. Mun zo muna neman aurenki. Nan mun yi alkawari. Mun yi alkawari yarinya, dukkanin wani zuri'arki da jininki za mu ba shi riƙon yi guda kowanne daga cikinku, ko yau aka haife shi an mai wannan alkawari. Yarinya, daga yau hatta ɗan kunnenki in kin shafa, in bayan kin shiga kenan, za ki same shi ya zama zinare. Ana nufin duk wani ƙarfe a gidanku za mu mai da shi zinare.
Na gode, amma sarki godiya.
Godiya take, godiya take.
Yarinya, wannan amincewa ta ki na ji daɗin sa. Saboda haka, duk lahirin wanda zai zo biki, duk da yaro da babba, duk wanda zai zo biki, kina ji, kowanne ba na son kuma cewa ya shiga mota ya zo, kowanne a mota guda ɗaya za a bashi.
An gaishe ka, ambassador.
Kuma in an bashi.
Baya da haka, duk wanda zai zo biki, ba na so ya sa kaya na ƙasa da 200,000. Duk gaba ɗaya za a siya kuwa a lissafa mutane su aka mun list, sai a kama shi.
Ba ki fahimta ba, ita gift ɗin ma in an bayar, in an gama fatin, kowa ya tafi da shi.
To Allah ya ƙara. Allah ya ƙara.
Yarinya, to alkawari guda ka wa sai maka nan.
Kina fahimta ne ko?
Ni farko duk da na zo na ga wannan gida yayi kama da gidan tattabaru na inda muna zama. This is a pigeon house. We call it a pigeon. Common pigeon.
In mun tafi London gobe, kamar da kuna shiga restaurant kuna doke take away na abinci, we will take a take away house from London to this place tomorrow morning.
Yarinya, abin da yake nufi, kamar yadda kuke zuwa restaurant ku sai abinci a zuba muku a leda a kunshe a baku, to wannan takau. Yanzu daga London gobe za a dinga kawo muku abinci na rana daban.
No. Daga London za a yi take away house, gida za a yi maku take away. Za a zo a kan jirgi, za a sauke a nan gobe za a rushe wannan aji sabo. Take away. No gidan, take away house.
Eh, gidan ku ne a yayi.
Na biyu, na gani tun daga kan hanya ana ganin mai kura ruwa na kura suna yi wahala ruwa. Ba mu yarda mu ku sha wahala ruwa ba. Daga yau, ku daina sha ruwa famfo. Zai sa pipe tun daga kamfanin Coca-Cola, ɗaya daga kamfanin 7 Up, ɗaya daga kamfanin Five Alive, ɗaya daga kamfanin Dansa. Five things kenan. Zai kawo pipe daga nan daga bakin shi, sai dai ka buɗe baki kawai ka sa famfo ka sha Coca-Cola with very cold ice.
Ai kurum. Godiya take, godiya take. Yarinya, za mu waiwaye ki. Godiya take. Ki gode, ki ƙara godewa, ƙara godewa, ai gaba.
To kamar kai da za ku samu da kuɗi. To ya za a yi? Bai kamata mu ba a ba ni gadi kai ji da Allah, je ka da Allah, kai ana magana kana Bai kamata a ce mun zo ba a ba ni gadi.
Kai jika. To ai shi da kuka rana wajen 4,000 a jikin shi.
A ce wallahi a to tsaya kai ba da 2,000 ba wani abu.
Ni fa nace ku banni in fito a sarki ko. Tunda kai ka fito a sarki sai ka bar.
Amma kuma gidan da kamar da muka kai shi ma tabbatar ka gani.
Shi ma kawai Gurin gyara rawanin nan nake cewa
Ko ta haushi ka mai sallah zo mana.
Zo mana.
Da Allah ka kai ba kira ka.
A ba kai bari tsaya mana.
Kai bai ba sallah Zo mana bai sallah kai matsalar ka kenan.
Zo mana.
Eh, ina
gani. Allah zai rushe da Allah. Ka san ni abin da yasa irin ba na son irin magana ta irin cuta a dinga saka a ciki. Ka gane in dai ba magana mai muhimmanci.
Ba magana munafunci da ya dawa ai ba ka ba ba so a sada
Kana yanzu muka bar nan ka gani nan za a ba 2000 da Allah.
Eh?
Za a yi ma ƙari a kan sama.
Zo ka ji mana. Zo ka ji mana. Yanzu daga nan akwai wasu 20,000 da za mu zo sai mu baka 5,000 a maimakon 2,000
Za mu
Na ji abin nufi ni da na fito a zagi kuma ina
Za a yi ma ƙari kai matsala
Ƙari za mu maka. Mu zan ma ƙari
ba su da Allah yau da Allah Eh wallahi ka riƙe zakata mun jira
wallahi tallahi. Ai Allah ne zai raba ni da a motar nan baka bani ba wallahi.
Ka riƙe.
A'a riƙe. Ai ba riƙe riga. Wani riƙe riga.
Bani bani.
Ba shi ka ba
Je ka bashi, je ka bashi, je ka bashi. Je ka bashi.
A ci gashi an ci a bashi.
Wai me?
Yes, manager. Ni na turo Rabi'u ka bashi duk abin da yake so. Saboda ko nawa ya ce? Yes, ka bashi. Nan ne na ɗauke ka manager. Eh? In ya ce yana son kuɗin kaf ka kwashe ka bashi, don haka na ɗauke ka manager. Kuɗi na ne. Kai kake iko ko ni nake iko da kai? Ka bashi. Ni na ce.
Kin manta cewa kina da ƴa ciki ne? Kin manta cewa kin yadda kika haifa a ciki?
Matsayin ki daban. Nasa daban.
Umma, yaushe kika ga mutumin nan har zaki ce duk abin da yake so ko kamfanin gaba sa ɗauka a bashi?
Ya bashi.
A Umma, ba gaskiya ba ne.
Albarka kike nema?
Eh ma.
To kina neman albarka ki fa abin da nace kuma ki amfani da shi.
Ah. To za mu yi magana na uwa da ƴa.
To yanzu magana muke na jika da kaka.
A'a, na so ki fahimci abin da nake nufi ba ne. Eh, abin da nake nufi a nan.
Bari gaya miki me nake nufi. Rabson yana son a ba Rabson ya shiga mota mai numfashi.
Ah! A'a ba.
Kwai. Kike min ihu aka. Ya sa min riga. A'a ya ne. Sai ina na rage ki.
Eh, abin da nake faɗa ne ba dangin uwa balle na uba har maza ce duk abin da yake so a kamfanin ɗauka a bashi, wanda ni in zan zaki bani abu sai na miki mommy set na abin da sanar za a bani, sai nake ji kuma wanda ba dangin uwa mu shi ke gan shi yau yanzu kwana biyu ko jiya.
Ƙauna kuma Allah ne ya haɗa mu da shi. Ba wani fetin.
Ah!
Tunda yana ƙaunar ki. Yana ƙaunar kuma zama da mu. Saboda haka na ce a bashi. Kin ga ba ke kaɗai. Saboda haka sai ku zan biyu. Yana gaba amma kina bin shi a baya.
Oh.
Me kike nufi? Kuɗi na ce a bashi. Kuma abin da kika tambaya ɗin na hana. Amma shi na ce a bashi. In kina neman albarka ki shiru.
Ina zuwa mami, ina zuwa.
Ki ga daga na gaba na baya sha labari. Kuɗi ko na ce dole a bashi.
Robson, kuma fi sabila kai daga zuwa massage party kawai sai neme ka rasa. Yanzu ma fa na san baka taɓa tunanin za mu haɗu da kai ba. Kuma ni yanzu kaga tun lokacin nan da muka dawo daga massage party ɗin nan, wallahi ni na yi ɓatan wata.
Ina ruwanki da wani riƙe wani ran fati ko dai ba dai an riga an ji wata ya bace, ina ruwanki da shi? Kawai ki bari kawai.
Ba?
Kowa ya tashi ya ta ba sai ka tuna ba. Grab the vibes kawai a lokacin. Eh, komai na fatin ya shiga jikinka, to in ya gama to ba ruwanka da wani a wani wata aka yi da wani lokaci, wace rana, duk wannan wata.
Ya Rasulullahi, baka gane abin da nake nufi ba.
To.
Ce maka tun da muka je massage party nan, to kuma ni har yanzu ban ga al'ada ta na yi ba. Ka gane shi ne abin da nake nufi.
Okay.
Kuma kaga ai ba zai yi magana aure kuma da mutum a ce ka yi ɓatan wata kuma a yi magana aure.
Okay. You don't trust wake. The must don't last. Final.
To Robson, magana nake ma ka juya min baya fi sabilillahi. Ka gani lokacin da fa muka je muka yi abin nan fa baka yi min haka ba, lallami na fa ka rinka yi. Kuma sannan kawai to
To da na lallame ki, me yasa kika lallamu ke?
a'a, to kuma tsaya, ai dai mutum da yana
To yanzu ma da na juya miki baya sai ki san yadda zaki da ni. Ai ba wani abu ne, wani abu ne. Lokacin da na lallame ki sai ki lallamuwa.
shi kenan, yanzu ka yi haƙuri ya magana auren nawa.
To tun da kin je, tun da kin ɗauko. Yanzu da ba zancen aure tukuna ba za a yi. Aure dunkule shi a je shi a gefe ɗaya. Yanzu mu da kan watan nan. Yanzu idan za a yi auren nan to shikenan wace rana za a sa?
Sai an saka
Sai watan ya ɓata ai.
ba fa mota na sama ba ne ba fa ya bata.
Shi ne dai watan da ya ɓata dole a nemo shi, saboda haka aure ba zai yi ba sai an dawo da wannan watan da ya ɓata.
Waya kake so ka mai?
Na dai gane abin da ke nufi.
Ka bani ne magana.
Da wannan watan in so sai a yi magana aure.
Inna lillahi, gaskiya ni ka kai min haka gaskiya.
Ba zan kake mu haka ba ne. Inda
Wani watan ba gashi a sama ba, ni zancen wannan watan nake maka ne wai.
to ke kika ce ya ɓata.
Na ce maka ni na yi batan wata, ni ban yi al'ada ba.
To shi kenan in ba watan nan an nemo shi ba, billahi lazi ba za a yi auren nan ba. Eh.
To wai kai ya haka kake irin wannan?
Eh, an gaya miki din.
Wallahi tallahi ya nake ba za a wance maka na yi batan wata.
To kin ga ɗaya. Juya ba ki ai so nake miki din na yanzu na I just get it. To. Eh? Kana? Wanda ya ɗauko kayana ya nufe? No. In na da mai magana.
Robson. La ilaha illallah.
Ganan I'm coming dan Allah.
To kan bare mutumin nan guduwa ya mai da ni ban san abin da zai. Kai wallahi zai so.
Hello. Ra.
A hajiya, ina wani? A wani lafiya? Yawa sande.
Da Allah tafiya ta ɗan kama ne yanzu.
To,
Saboda na bar Zulaiha a gida, gida ba kuwa.
Nake buƙata ka zo ka kula min da ita sosai, ka ba ta kyakkyawar kulawa.
A haba hajiya, za a yi dole a kula da ita.
A kular min da gida, a kular min da ita.
Eh, ai akwai wani abin da ake cewa man to man zan mata ai.
Saboda haka dukkanin alkawarin da muka yi da kai zan biya masu.
To godiya nake hajiya.
Kuma abin da baka taɓa zato ba suna nan. Saboda haka ina ma albishir da wani ƙasaitacciyar kyauta. Saboda haka kai ma dan Allah ka daure ka cika min naka alkawarin kamar yadda muka yi da.
A insha Allah. Alƙawarin ki ai kamar ya cika ya gama ne.
Da haka na gode, na gode.
To na gode. Na gode. Yawa.
Ko a musulunci nama yana da fa'ida. No? Ko a musulunci. Saboda wato sallah kamar ta layya dole sai da nama. Kuma da ya yanka hakika. Sannan sai da kuma za a bi hadaya kenan.
Ina tambayan ka. Ka je kana shi wannan sabo.
Eh, za ka ba. Ai a duniya kan a samu mai kirkin mahaifiyarki. Kai, sai an tona billahi. Allah. Kun ga kamar abin da ya danganci kuma nama hadaya. Musulunci ma. Ba ko ce wai akuya za ka ɗauka. Ko ba haka ba. Wani lokaci akan fara ne da ƙarami.
Ina jin ka kana magana.
Kuna makaranta ko kan yi irin wasan nan? Eh?
Wani irin wasan?
Kaga yaro a ce kallon sama.
Mun yi. Mun yi.
Kuna basketball? Irin gaskiya fi sabilillahi abin da hajiya ta mun ban nuna ni ɗa ba ne. Bai kamata a ce na ta kamata a ce na go zuciyar ƴarta zuwa gare ni. Saboda me? Saboda ni halai da kuma ni ɗa ne.
Me kake nufi? Ka gyara Hausar taka ta zo daidai dan yanzu Hausar taka haka so nake dawo haka.
A misali, eh, da yake kamata mata gaisuwa da kuma roƙon ƴan irin albarka, irin albarka.
Eh? Motan gidan kake so ne ko kuma gidan da aka wannan gidan takardun gidan za a baka?
Ba haka ba ne. Bari in gaya miki wani abu. Bari in gaya miki abin da ke baki sani. Wato hajiya halayyarta da kirkinta da martaba da to idan ka samu abin da ya fito daga hajiya to shi ma haka ya fito. To in ma ba sa ba sai ki gama albarkar yar ma sai ya fi
A'a ba ka gani tsaya ka gani tsaya ka ji. Ina da hankali na sa abin da nake yi. Kana ji na?
Hanzarin ki duniya. Kuma bari in gaya abin da ban taɓa gaya miki ba a duniya wanda ita hajiya ma ba ta sani.
Menene?
Sai lokacin sai na gani tiryan tiryan har na zo gidan nan.
Oho, da abin da ya sa ka zo gidan nan kenan naka kwashe kuɗi. La ilaha illallah.
Sai na biyo ƙauna.
Shi ne ka ci amana mahaifiya ce
Cin amana ne, cin amana ne, ne na saka
ka san mana kuɗi.
ne na
Wallahi ka san kuɗin da mahaifiya ta baka to wallahi tallahi ba halal ba ne ba. Muna son ka sani. Tun da dama haɗa gulman kai ba wai da gaske ba ne ba kana da matsala ba haɗa gulman da waye-waye ɗin duk haɗawa kai.
Sun da
Gaban nama.
irin
Gaban nama na.
magana ni kin ɓata min rai wannan kalamin soyayya.
Gaban nama.
Tsaya, ina tsaya, me zaka mun? Ka kalle ni ko ka kalle ka, ni ba sa'an tsaya da zaka ce mun tsaya ba ne wallahi.
A bayan mata. Dan an tsaye ki me duniyar? Haba, me ya zafi? Ba wuta ba.
Na ji me zafi shi ba wata ba, amma kai kaga na yi kama da kalan wanda tsayar? Ka kalle ni, ka kalle ka, ka kalli mashin da take hawa, ka kalli wayar da suke zuwa guna. Ƴaƴan sarauta da ƴaƴan minista su suke zuwa guna, amma kai har zaka ce in tsaya? Kai waye?
Okay, it's all right. Ministoci ayan sarauta.
Ƙwarai da gaske.
Indeed, makaryata ko suna zuwa suna aro kaya su zo wajen ki su jirga ki. Ke waye ki wanke baki san su ba ne, baki san yan ƙarya.
Ga kanan ɗan ƙarya, ga kanan waye sani ma wannan mashin ko aro ta kai. Ba za wuce na aro ba, dan abin da kuke kenan samarka a gari, sai ku hau kayan aro ku hau titi kuna burga wa ƴan mata. To ni ka kalle na fi ƙarfin ka mun burga. Su dai ƴaƴan sarauta su ne kala na. Ai sarauta ba a ƙaryanta. Dan na gada shi yake sarauta. Ba dan na koya ba.
To amma wasu suna ara su yafa aka. Kuma kin san shi mai aran kaya ba rubuta ake a goshinsa ba, barantana ki ce za ki gane. Wa'annan ba su kala 'ya'yan sarauta ba, saboda mu muna tare da 'ya'yan sarautar ko a ina muna respecting din, muna girmama rawani saboda muna tare da su, mun san mutuncin rawani ko a ina.
Amma ka san bai kama da wanda za ka tsokana ba. Su dai su ne kala na. Masu kuɗi, a ƴaƴan sarauta, ƴaƴan waye su ne kala na. Ka kalle ni saboda barka wallahi. Ka saurara. Eh wallahi.
To mu kuma big boys ai mu ma kalar shi.
Wallahi a
Kin san part ɗin rawani daban, part ɗin kuma close style daban. Kin gane ko a ina muna respecting ɗin rawani, yes.
ka ga dan Allah, ka ga ka ga ka ga saurara.
Amma kuma ɓangaren
Amma wallahi kai wannan wayar ma sai na sa in magani. Wallahi wallahi sai na sa in magani ka yawo a garin nan ya maka ɗaki.
Allah, saboda makaryata suna zuwa wajen ki, kawai suna zuwa suna cika ki da ƙarya, suna aro kaya, suna zuwa suna a radu da ke san ba
Kai wallahi tallahi na rantse maka da Allah da Annabi, wallahi sai na sa wayanda kake ce musu ƴan ƙarya sun hana ka yawo a gari.
wannan na ɗanyo outing. Wallahi ƙarya ne, wallahi ƙarya ne, na ɗanyo outing ne kawai na fito.
Za ka gani.
Wallahi mu ne garanti, wallahi ba ƙarya muke ba, mu komai da namu muke yi. Wallahi kina ganin wannan shigar, kin san shiga ce ta big boy. Eh, ke kan ki duba irin bakun da yake hannu na hawa ne wani shop da
Ƙarshen tuka tuka ce. Kin gama kewaye kewaye, kin gama zagaye zagaye, kin gama tsalle tsalle. Kin da kina texto min kalaman soyayya a wayata.
Ni?
A ba ni ba ni.
Na san kai ne da.
Eh. Ko nuna miki ne?
Nuna min. Wani ka aido shi na aika maka da na soyayya.
Kai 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 kai.
Kai dai suna kake aika min.
Shekara nawa?
To kai ma suna kake aika min da text ɗin soyayya a gidan nan.
Ai to tsaya ba duk tsaya kana wani kewaye kewaye ba. Ko ba haka ba? Kamata a ce kin sauko kin fahimta. Wato kamata a ce kin hau falanki kin zauna daram. Kin gane? Ki harka ta soyayya ba a wani wai ka fita can ka a'a.
To kai me yasa ba kai magana ba? Me yasa ba ka gaya
To tun lokacin da na yi magana, sai da na miki magana da miki abin da na ce miki gashi gashi na kina wani kwaɗe kwaɗe kina wani ne nake to bari ƙyale.
Ba lura ne da yajin da muka ci a lokaci kuma ba na ma ji abin da kake cewa ma sosai don ba wani jin maganar ka ne.
Yanzu na tafi sak ina son ki.
To ni ma na tafi sak, ni ma ina son ka. Ni ma na sak, ni ma ina son ka.
To shi kenan. Ya kina wani to daga ina za a ɗora? Yanzu mun yi kafin alƙalami, to ina kuma za a daga ina za a fara ginda soyayyar ita kuma? To kuma shi ke nan soyayyar tsinkan fula za a yi. Kawai yanzu ni ina son ki da ƙanshi shi kenan.
To ya zan? Haka ɗin ma ya isa.
Sura wannan da kake a wata tare. Amana aka bani wato za ki dinga kula mutane kuma in ma ban da ma amana tsakanina da ke yanzu yadda muke da ke a cikin hawa wasu ma za ki dinga kula.
Ba sai ka tayi kallon ka ba, hajiya suke nema. Eh? Suke ne wajen hajiya suka zo ba wajen na suka zo ba, ya kamata ka gane ai sai mata sun.
Matsalar ma ka so mutum a rayuwa.
Ah.
Fiye da komai a rayuwa ka so mutum wani lokacin matsala.
To me yasa kake faɗin
Ya za ki ci wajen hajiya suka je? Za ki rantsuwa rantsi mu.
Wallahi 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 na rantse da Allah wajen hajiya suka zo.